Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 3 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga taƙaitattun labaran. Ƙungiyar nan da ke rajin samar da zaman lafiya da daƙile shaye-shaye ta Nigerian Peace, Unity and Progress ta shirya bita ga jami'anta don ƙara gogewa a kan wato sanin makamar aiki. Kwamandan ƙungiyar Ibrahim Adam Isa ne ya ce sun ga dacewar shirya bitar ne don baiwa jami'an horo da kuma samun maka wato da kuma sanin makamar aiki. Ko da cewar sun tabbatar da cewar ba a karya dokoki ga masu shiga cikin ta. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta kama wata mata mai suna Fatima D. Zuma wadda ta hallaka mijinta mai suna Baba Aliyu a jihar Neja. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Wasiu Abiodun ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce lamarin ya faru ne bayan saɓanin da wato ya shiga tsakanin matar da mijin nata. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya bayyana cewa rashin tsaro, tattalin arziki da kuma sha'anin siyasa ne ke ƙara taɓarɓarewa a Najeriya. Obi ya bayyana hakan ne a jiya Alhamis a birnin tarayya Abuja a lokacin da yake zantawa da manema labarai kan halin da ƙasar ke ciki. Obi ya ce hakan na faruwa ne sakamakon rashin tsari da gwamnatin Tinubu ke kai a ƙasar, wanda kuma hakan ke ƙara taɓarɓarewa wato ke ƙara taɓarɓare komai a ƙasar. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya sanya hannu a kan kasafin kuɗin shekarar nan ta 2025 da ta wato wacce ta kama wanda ya kai naira tiriliyan 1.1. Gwamnan ya sanya hannu a kan kasafin ne a jiya Alhamis bayan gabatar da kasafin na naira tiriliyan ɗaya da ɗigo wato ɗari da ɗigo 188 da gwamnan ya yi a ranar 30 ga watan Disamban 2024 da ta gabata a majalisar dokokin jihar ya amince da shi. Rundunar 'yan sanda a jihar Imo ta kama wani limamin coci da ya hallaka wani yaro a cocin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Henry Okoye ne ya tabbatar da kama mutumin ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. Ya ce malamin ya harbe yaron ne sakamakon buga abin fashewa da wasu wato na wasa da yaron ya yi a bukukuwan Kirsimeti da wato a bukukuwan sabuwar shekara. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad.